Duk da haka akwai saƙo mai matuƙar muhimmanci na abubuwa da muka ga sun faru, musamman a wajen jana'izar shi Janar Muhammadu Buhari, na shiga da iyalansa mata suka yi na baƙaƙen kaya. Haƙƙi ne akan dukkan wanda ya ga al'umma tana ba daidai ba kuma ya sani ya faɗakar da ita. Wannan al'ada ta sa baƙaƙen kaya a yayin baƙin ciki Kiristoci suke yi, ba musulunci ba ne. A hankali a hankali 'yan Shi'a suka aro ta daga Kiristoci, suka matsowa da musulmai ita kusa. To yau gashi abin takaici, waɗanda ba a yi musu shaida da shi'anci ba musulmi, amma kuma sun fara ɗauka. To da wannan muke jan hankalin dukkanin shugabanni da dukkanin iyayen al'umma da dukkan wani mutum da yake da rai, duk abin da ka san za a yi ba daidai ba bayan ka mutu, to yana daga cikin haƙƙinka ka koya wa al'ummarka kafin ka mutu, ka koya wa iyalanka kafin ka mutu, kai musu nasiha kafin ka mutu. Domin wannan yana shiga ƙarƙashin faɗin Allah, ku anfusakum wa ahlikum nara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai mamaci idan ya mutu aka yi masa kuka, kukan da ya saba wa shari'a, to sai an masa azaba. Malamai suka ce abin da ake nufi, in ya san za a yi masa kukan amma bai yi wasiyar ka a yi masa ba. To da haka wajibi ne akan mu masu rai, duk ire-iren waɗannan abubuwa ka rubuta a wasiyarka, banda kaza, banda kaza, banda kaza, in na mutu kar ku yi min kaza. To idan ka mutu ko sun yi babu ruwanka, Allah ba zai kama ka ba, wala taziru waziratun wizra ukhra. Sannan manyan mu lalle su kiyaye wannan, dan idan muka yi shiru muka bar wannan abun, to gobe ma wani kila minista in ya mutu sai kaga shi ma iyalansa sun yi, kila wani gwamna in ya mutu shi ma sai kaga iyalansa sun yi. To Allah ya gani mun isar tare da dukkanin fatan alkhairi, amma ku sani wannan abin da kuka fara ba alheri ba ne ba, ba addinin musulunci ba ne, kiristanci ke yin wannan, addinin musulunci ya hana wannan. Allah ya samu.
Wallahi sai kowa ya ƙare, kai ba kowa mutum ba, komai sai ya ƙare. Ko gida ne nan ka gina shi shekara kaza, da kansa zaka ga yana ramar mashi yana zubewa. Kaga wannan ƙarfen, ka gan shi? Kar ka masa komai, ka bar shi kurum, kar ka ce mai komai. Na rantse da Allah akwai shekarun da za su zo in ka taba shi da kansa zai rugurguje. Wani abu sai ya same shi ya lalace. Fan fan, komai sai ya ƙare. Allah shi kadai tabaraka wa ta'ala shi ke da daimuma. Allah ya ce annabi innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama mayyitun, zaka rasu, zaka mutu. Wa innahum mayyituna, kuma wallahi su ma sai sun mutu. Akwai wani bayani wai da kake nema bayan wannan ayar? Ni ban san wace kalma zan gaya maka akan tabbacin faruwar mutuwa ba bayan innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ban san ta ba wallahi. Amma ina da mantuwa, kai ma kana da mantuwa. Lokacin da wani ya mutu muka je binne shi, duk muna cikin firgici da damuwa. Allah kaɗai ya san abin da ke cikin zukatanmu, amma da mun binne shi mun dauna, mun shiga kasuwa, mun shiga makaranta, mun shiga kaza, mun manta. Sai mu koma mu ci gaba da aikata ɓarnar da muke yi. Wannan dan uwanka fa malam, yanda kake bala'in son duniyar nan baka so ka mutu, shi ma fa haka kwatsam. Malam, malamai suka ce mutu.
In ka je Saudiya yanzu ba za ka je ka ga Balarabe yana bara ba, ko ba haka ba? Ko ka je Qatar ka je ga Balarabe yana bara. So irin wayannan guraren da wahala ka je ka ga Balarabe yana nan bara da kwano iri yadda mu muke, saboda wannan zakkan da ake bayarwa to tana zuwa ne hannun gwamnati. So gwamnati tana da musamman wato ministry da take kula da wannan tsarin na abin da ya shafi zakka. To mu a Najeriya akwai ne? A Najeriya kaga babu. Sai dai kawai wanda ya ga Allah ya ga annabi ya ɗauka ya bayar. Akwai ko? Suna yi? To wannan ya ce a Sokoto ana yi. Jigawa ma ana yi? Kuma gwamnati ne ke kula da shi? To alhamdulillah. Sai dai shi kula da zakka din ba wai jira ake sai mai kuɗi ya ga dama ya fitar ba, lokaci na yi za a je gidan shi a ansa. Haka ake yi. Amfanin gwamnatin ta shiga kenan. Shi ne kowa an san yanayin kasuwancinsa, gwamnati ta sa ido, ta san kuma yanayin matakinsa. To haka idan lokacin zakka ya yi, to za ta tura jami'anta su je su karɓa. Har malaman fiqh suka ce Idan bai bayar ba za a karɓa da ƙarfi. Da ƙarfi gwamnati za ta karɓa, dole ya bayar. To wannan shine doka game da abin da ya shafi zakka. Me za a yi da zakkan? Za a anshe ta ne, Allah sai faɗi yadda za a yi da ita. Ya ce inna masadaqatu, sai ce lil fuqara. Wannan sadaka Allah ya ce hakkin talakawa ne. Wal masakin, hakki ne na miskinai. Sannan wal amilina alaiha, da wanda ya je tattaro zakkan, masu zuwa suna amsowa, su ma za a musu albashi a cikin, za a fita musu da nasu. Wabn sabil, sannan akwai wabn sabil wanda yake kan hanya, ya zo guzurin shi ya kare, to za a cire ne a cikin dukiyar zakka. Ka ji abin da za a yi da zakka. Da haka ba za a kwashi kuɗin zakka a gina masallaci ba, ba za a kwashi kuɗin zakka a yi hanya ba, ba za a kwashi kuɗin zakka a yi duk wani project da kake tunani ba. Wannan hakki ne na mutane a ɗauka a ba su. Duk shekara a ɗauka a ba su. Ana da lissafe dawa adadin mutanen da ake da su na talakawa. Amma mutane yanzu suka zo ka samu ko da gwamnati tana yi din, to amma za a ga mai kuɗi zai zauna ne sai ce to ga zakka na zai iya kan ƙoƙarin da zai sai kira malamai ya ce ku gaya min da sabon ka, shikenan sai ya fitar. To ya za a yi, ya za a sai a kira mutane a raba musu. To idan ana bayar da zakan sai a waye gari mutane ba sa buƙatar tallafi daga gwamnati, ba sa buƙatar sai gwamnati ta ɗauki nauyin marayu, sai ai duka wannan zai zakka za ta yi shi. Za a waye gari mutane ba sa fama da yunwa. Amma fa me yasa kowa in ya taso sai ya makale wa gwamnati? Kowa in ya taso yana son gwamnati ta mai komai, ko ba zai yiwu ba. To idan muka dubi wannan al'amari za mu fahimci cewa zakka tana taka rawan gani wajen raba mutane talauci da kawo ƙarshen matsaloli. To yau rashin irin fitar da irin wannan zakkan ne yau ake wayan gari matan suna zuwa coci-coci ana ba su tallafi. Yanzu a Bauchi an yi wannan. A Bauchi an yi wannan. Mata ne ake suke zuwa coci-coci. Coci wannan kaskanci ne wa musulunci da addinin musulunci. Ana ba su tallafi. To me kake tsammani game da imanin wayannan mata? Yayin da manyan masu kuɗinmu sun karkatar da dukiyoyinsu wajen renovating masallaci da gina masallatai, ya gasar gina masallaci, buɗe-buɗen masallaci, ga masallata ba a gina su ba. Kun bai ji abin da kyau? Ba a gina su ba. Ga mutane nan a ƙauyuka da'awa bai je musu ba, amma muna tara renovating masallaci a cikin gari. Renovating masallaci abu ne mai kyau. So amma ana tsayawa a yi lissafi a ga me yafi muhimmanci. Kuna da wasu matsaloli suka fi wannan muhimmanci, to ku fesin nasu tukunna. Yana daga cikin matsalolinmu. Yau da za ka zo ka ce mutane su taimaka domin a raba wa mutane a samu kuɗi, muna neman miliyan 100, miliyan 100 ne muna so mu tara iyayen marayu wajen guda adadi kaza, wanda mazajensu suka mutu ba sa iya ciyar da yara, ba sa iya biyan wa yara kuɗin makaranta. Wannan kuɗin muna so za mu yi empowering ɗinsu, a ba su manyan sana'u, a koya musu sana'u, a koya musu yadda za su yi kasuwanci da kuɗin da za a ba su. Aƙalla kowace a ba ta miliyan 1 misali, ta yi kasuwanci. A sa mata ido kuma akan abin, a samu masu wakilai wanda za su sa ido game da yadda za ta tafiyar da abin, kuma ta ringa kawo return. An fahimta? Da kawo mana jawabi ya ta yi kasuwanci ya saboda muna so abin ya ɗore, kar gobe ya ƙare ta wata ce ko mu taimaka mata. To sai kaga mutane ba za su yi ba. Amma da za a zo a ce to za a gina masallaci ne, to yanzu a ga mutane suna ta tura kuɗi. Yana haka ba ne? Za a tura kuɗi, za a gina masallaci. Amma wanda za a gina masallata ne ba za su yi ba. So yana daga cikin matsalolin mu a yau, shedan idan zai hana mu alheri ba mu hana ba, sai ya hana mu yin mafi muhimmancin ta, sai ya mu da wasu abubuwa. Yanzu a Najeriya ba mu da buƙatar masallatayya. Masallaci sun cika gari. Za ga daga nan zuwa can masallaci ne, daga nan zuwa nan ba za ka yi tako, za ga masallaci ne.
Still kuma ana so a ƙara gina wani kuma. Nan ga masallacin juma'a, can ma ga wani masallacin wa juma'a. Za a ga unguwa ɗaya ne, amma masallacin juma'a sun kai nawa? Wanda masallacin juma'a ƙwaya ɗaya a unguwa zai iya kwantenin kowa, amma za ga masallacin juma'a ya kai adadi kaza a unguwa, still ana neman ma a ƙara wani. Imam Malik ce biɗa ce, yawaitar masallatai a masifa ce, in ba buƙata ba ne ya zo da haka. To sai ka zo ka tadda wa'innan matsalolin sun taru a kanmu. To zakka ita za ta yi wannan aikin. To tunda ba zakka ba kuma a bayarwa, shikenan sai foundation foundation su ringa aiki wajen tallafe-tallafe irin wannan. Allah ya kiyaye. Mala ya ce fa salatu hiya rukunun, sallah rukuni ne, hiya rukunu thani, rukuni na biyu ne min arkanil islam, daga cikin rukunan musulunci. Wa awwalu ma yuhasabu alaihi al-abd, yana daga cikin abu na farkon farkon abin da za a mabawa hisabi yawmal qiyama, ranar kiyama. Kala ya ce inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawmal qiyama, farkon abin da za a fara wa mutum hisabi akan saran kiyama, min amalihi, cikin aikinsa, salatuhu, shine sallarsa. Fa in salahat, in wannan, fa in saluhat, in sallan ta gyaru, to faqad aflaha wa anjaha, to tabbas ya rabauta kuma ya tsira. Wa in fasadat, in ko sallah ta lalace, faqad khaba wa khasira, wala duk abin da yayi na alheri ya taɓe. To kaji mafarki, duk wanda baya sallah ko sallar shi bata gyara ba, to ya shiga uku. Wannan ba a yi itibarin aikin sa a matsayin aiki mai kyau ko hukuncin aikin sa, sallah ya samu matsala. To mu duba wayannan sallolin namu, saboda ita ce farkon abin da in ka tsaya gaban Allah, Allah zai ce a duba a ga yayi. To yanzu ko jarabawa ka je zaka yi, sai aka ce ga darasin da za a fara dubawa, darasin da za a fara maka exam yau. Ai a ranar kwana za ka yi kana karatu akan darasin. A ce maka ga maths, ga English, ga civic, ga sauransu, ga agriculture, dai wayan an tattara su, an ce to wannan suna daga cikin jarabawan da za ka yi. So amma yau maths za a fara, to za a ga ranar da maths za ka kwana kana kullum, sai a ga kullum za a ganka da handout na maths a hannu. Ina ka je ka dawo handout na maths, ina ka zauna karatu, ina ka tashi karatu. Wani lokaci ma sai ka je ka gama karatu ba ka je ga abin da aka tambaya ba a jarabawa ba shi kai karatu a kai. To kaga matsalar rashin fahimtar karatu tun asali kenan. Bai ba shi dama me yake cewa malaman suna cewa ku tsaya ku fahimci karatun da aka muku a aji. Kar kai karatu saboda jarabawa. Tabbas in kai karatu saboda jarabawa da zaka faɗi. Saboda sai ka je ka gama karatun ka tas, abin da za a ma tambaya kai ba ma ci, duk ba shi ka karanta ba. Amma idan lokacin da ake wannan darasin ka mai da hankali duka shi ake yi, kowane darasi da aka yi ka gane, a cikin kashi 10 ka tsinka yi kashi 8. To in an zo jarabawa ko ba kai karatu ba za ka haye, kana da abun faɗa. To da abin da ya cutar da mu. To matsalar ita ma haka lahira, duk abin da ka sani wannan sallar da aka ce za a tambaye mu akan ta tana nan. Saboda me yasa aka ce in sallah ta gyaru komai ya gyaru? Saboda daga cikin salahin musulmi sallah tana da alaka da dukkan aikinka da gyaruwanka, hatta wa kyawun dabi'anka sallah tana da alaka da shi. Me yasa? Da Allah ya ce innal insana khuliqa.